Bismillahirrahmanirrahim. Afrin kashi na 19. Tun daga wannan ranar Dr. Nasiruddin ya hana zuciyarta ta huta. Barci take, a farke take, aiki take, kai ko me take tunaninsa take. A ranta ta raya wasu abubuwa da dama a kansa. Sai dai kuma tun wannan ranar har aka shafe tsawon wata 2 babu shi babu alamarsa. Duk tsawon lokacin nan kuwa bata manta da shi ba, bata kuma daina fuskantar azaba daga zuciyarta a kansa ba. Shekara ta 2024, tun da ya fito daga gida yake attempting kiranta, sai ya ɗaga wayar sai kuma ya sauke yana tuna irin warning ɗin da ya yi mata a ƙarshe. Da yanda ita kuma ta yi masa wani kallo ta ba sa tabbacin za ta yi yanda yake so ɗin. Ya saba kusan kullum ta hanyar eatery ɗin yake wucewa, don haka yau ma sai da ya bi ta wurin. Ganin wurin a rufe ya sa shi sakin dogon tsaki, kuma cikin matuƙar zafin rai da zuciya ya janyo wayarsa ya danna mata kira ba tare da wani dogon tunani ba. A ɓangaren Fauza kam kwance take hankali kwance tana barcinta abinta, don yau kam bata yi niyyar zuwa makaranta ba. A ranta ma tana tunanin sauya hanya. Ta ji ƙarar wayarta. Sam bata tsaya dubawa ba, idonta a rufe ta ɗaga wayar tare da yin sallama cikin muryar da ke tattare da barci. Birkin motar sai da ya kusan ƙwace masa sakamakon shigar muryar tata a dodon kunnuwansa. Sai ya ji kamar an busa masa wata daddaɗar sarewa ne. Ya samu da ƙyar ya ƙwato shi game da daidaita kansa. Cikin natsuwa ya ce ba tare da ya amsa sallamar da ta yi masa ba, "I am Mr. Farid." Sai ya ji ta yi wata irin zabura kafin kuma ya ji ta daidaita kanta. "Sorry sir." "Miss Fauza, dama wata alfarma nake nema wurinki." "Yes sir," ta sake amsa shi cike da girmamawa. Sai kuma ya yi shiru har sai da ta yi tsammanin ko bai kan layin. Ta ɗan cire wayar ta duba sai ta ga kiran still yana ongoing. "Miss Fauza, I am addicted to your eatery, so ina so please ki girka min wani abu mai sauƙi, mai irin taste ɗin da zai maye min gurbin traditional taste. Yanzu zan aiko na karɓa, ko ma na zo da kaina idan ta kama." "Sir, me kake so a dafa maka?" Ya ji daɗi ƙwarai da wannan tambayar. Ya sake take birkin gabansa sosai don gudun ƙwace masa kamar yadda linzamin kansa yake ƙoƙarin ƙwace masa. "Anything Fauza, anything da kika tabbatar zan ji daɗinsa, I will pay you." "Okay sir, yanzu zan taho school sai na taho maka da shi." Ai bai san sanda kalmar "thank you so much" ta kuɓuce daga bakinsa ba, kai tsaye ta zirara cikin kunnuwanta. Wani irin ihu ta saki ta yi tsalle ta dira a kan gadon bayan ya yanke wayar. Zuwansa gidanta na ƙarshe da ya yi mata warning ta yi kuka, kuka sosai saboda tunaninta shirinta baki ɗaya ya wargaje. A tunaninta ba za ta yi nasara ba, ba zai taɓa dubanta a matsayin mutum mai matsayi gare ta ba, duk da bai san da wani sirri ba. Amma duk da haka ta karaya. Ta samu Suwaiba tana kuka take sanar da ita yadda suka yi. "Kar ki karaya Miss Fauza, ina ji a jikina za ki yi nasara, kuma ko ma in ce kin yi nasara. Ki yi haƙuri, ki daure, ki cije, ki kai ƙarshe." "Amma fa Suwaiba, cewa fa yayi in fita daga rayuwarsa, cewa yayi in fita daga rayuwar Mubina da Hajiyarsa, sannan in goge duk wani shirme na akan 'yarsa." Ta ce, "Miss Fauza, na san waye Mr. Farid, wallahi ba da gaske yake ba. Ina tabbatar maki da har cikin ransa abin da ya faɗa yake, da ba za ki zo man da fuska haka ba. Lalle daga lokacin da ya fahimci kina son shiga rayuwarsa, to zai yanka maki rashin mutunci, ki hatta fuskar ki sai ta shaida." Ta sa hannu ta shafa fuskarta tana kallon Suwaibar da rashin fahimta. "Kamar yaya? Yanzu ban furta masa abin da ke raina ba ma sai ya dake ni?" Ta yi murmushi. Miss Fauza kenan. Ba zai dake ki ba, amma wannan mahaukaciyar matar tasa sai ta canza maki kama. Ke, Dr. Farida ba ta da hankali, matuƙar akan mijinta ne, ko danginsa ba ta bar su ba ballantana ke. Shi kuma duk abin da zai faru tsakaninsa da wata, to ba zai ɓoye mata ba. Tsakaninki da shi ina da tabbacin har yanzu matarsa ba ta sani ba. Da ta sani, na tabbata da ta nemo ki. Da ta sani, da yanzu babu zaman lafiya tsakaninsa da ita. Amma duk hakan ba ta faru ba. Ki ƙyale sa, zai dawo. Ta ja dogon numfashi kafin ta nisa ta ce, "To yanzu me abin yi Suwaiba? Kawo kunnen ki ki ji." Ai da sauri ta matsa ta raɗa mata. "Yes Suwaiba, shawarar ki ta yi," ta ce da ƙarfi.
Bayan ta dawo daga duniyar tunanin da ta tafi. Sai ta miƙe da sauri ta faɗa kicin. Ruwan zafi ta zuba a tukunya ta ɗora a kan cooker gas kafin ta shiga store ɗin da ke liƙe da kicin ɗin ta ɗebo fulawa. Mintuna 40 suka ishe ta ta kammala haɗa masa ɗan waken fulawa da man gyaɗa da yaji. Sai ta dafa masa ƙwai, ta yanka cabbage, carrot, cucumber da sauran muƙarrabansu. Tana da dafaffen zoɓo, don haka nan da nan ta haɗa masa shi haɗi na musamman cikin wani kyakkyawan jug, ta jefa ƙanƙara a ciki tare da jera ganyen na'ana'a, ta yi ma cup ɗin decoration. Tsaf ta haɗa komai cikin wani basket, ta shirya kanta ita ma ta ɗauki hanya sai makaranta, tana jin ranta wasai. To a ɓangaren Mr. Farid ma yau jinsa yake wasai, ya kuma ji daɗin abincin fiye da yadda ya yi tsammani. Sai da ya gama ya yi hamdala sannan ya shiga aikinsa cike da kuzari. Miss Fauza kam ko da za ta kawo masa abincin bata yarda ta shiga ofis ɗin nasa ba, sai ta bayar kawai aka kai masa. Tana kuma gama abin da take a makarantar ta yi tafiyarta. Ya yi tunanin za ta dawo ta ɗebi kayanta sannan ta karɓi kuɗinta kamar yadda suka yi, sai ya ji shiru. Da ya nemi a kira masa ita sai aka tabbatar masa da ta tafi tun ɗazu. Ya yi shiru yana wani tunani a ransa, sai kuma ya ji duk babu daɗi. Bai san me ya hana ta zuwa ta karɓi kayanta ba, gashi ya san yanzu ba su isa gama lectures ɗinsu ba. To me yasa ta tafi? Ba shi da mai basa wannan amsar, saboda haka sai kawai ya bari sai zuwa gobe idan ta zo zai ji dalili. Wasai ya koma gida ranar, yana haɗa ido kuma da zinariyarsa, farin cikinsa ya sake linkuwa. Washe gari yana shigowa ofis ya samu abincinta ya riga shi zuwa. Ya karɓa yana tambayar masinjan wurin ko ita ce ta kawo da kanta, ya ce a'a, ta dai aiko ne. Ya yi shiru sai kuma dai can ya buɗe abincin, ƙamshinsa ya dake sa, ai tuni ya watsar da komai ya shiga kwasar rabonsa. Shekara ta 2020. Zaune take a bakin rariya tana wanke-wanke, iskar safiya na kaɗawa a hankali yayin da Yaya Hafsatu take kai da kawonta a tsakar gida. Sallamar wani ƙaramin yaro ta karaɗe gidan, tun kuma kafin a amsa masa ya saki saƙonsa nan tsakar gidan. Wai ana sallama a waje. Yaya Hafsatu da ke riƙe da tsintsiya ta ɗan dakata kaɗan sannan ta ce, ka ce mai gidan bai nan. Yaron ya juya, su kuma suka ci gaba da abin da suke. Zuwa can ya sake dawowa, wai baƙo ne. Wannan karon Fauziya ce ta ɗago da sauri ta kalli yaron, haka kurum ta ji zuciyarta ta buga. Baƙo? Wurin wa ya zo? Yaron ya yi shiru don kam dai ba shi da amsa. Kin ga Fauziya, sa hijabi ki je ki ga waye. Yaya Hafsatu ta ce, tun kuma kafin ta rufe baki ta miƙe ta yi ɗaki. Yana jingine jikin motarsa baƙa ƙirar Toyota Camry 2015, sanye cikin farar riga da baƙin wando, rufaffun baƙaƙen takalman da ke ƙafarsa sai walƙiya suke. Kai ka ce za ka iya hango fuskarka a cikinsu. Idanuwansa yau ma cikin farin siririn gilashi, ga sajen nan da gemu a gyare tsaf gwanin sha'awa. Tun kafin ta fito zauren gidan zuciyarta ta buga. Shin shi ne? Bata jira amsar zuciyarta ba ta ƙarasa fitowa wajen, sai da ta daidaita kanta sannan ta ce, Assalamu alaikum doctor. Ta yi sallamar cikin natsuwa tana ƙoƙarin danne fargabar zuciyarta. Ya yi murmushi, murmushin da ya fi kowanne murmushi sanyi a zuciyarta. Sannan ya amsa mata da walaikumussalam kyakkyawa. Ai sai ta ji nutsuwarta ta tsinke. Ƙafafuwanta suka soma rawa har ta ji suna barazanar kai ta ƙasa. Ashe kai ne, sannu da zuwa, ta yi tambayar da maraban lokaci ɗaya. Sai da ya sake yin wani murmushin gami da ɗan gyara tsayuwa sannan ya ce, ni ne kyakkyawa, ko baki ji daɗin ganina ba? Ta girgiza kai da sauri tana ‘yar dariya a ranta, tana ayyana lallai da ya san yadda ya yi tasiri a ranta daga kallon dare ɗaya kawai, da yanda take jin waɗannan kwanakin da aka yi kamar shekaru, da bai yi mata wannan tambayar ba. I just came around to check the little girl. I want to be sure she is better now. Ya katse tunanin nata. Zuciyarta ta ƙara bugawa. To ashe ba da ni ya dawo ba. Ta ayyana a ranta a fili kuma sai ta yi murmushi a hankali. Wallahi ta warke sosai, tana ciki ma tana wasa da 'yan uwanta. Ni ma ranar na so na yi maka godiya sai ka tafi. Allah ya saka da alkhairi ya biya ka da gidan aljanna. Amin. That is the joy of this profession. To see someone you touched yesterday smiling today. Nothing give me more happiness than this. Yanda ya faɗi "nothing give me more happiness" ya sa zuciyar Fauziya ta kaɗa kamar ana busa ƙaho a cikinta. Ta kasa ce masa komai sai kawai ta ɗan saki murmushi idonta a ƙasa. Ya juya gare ta da kallo mai natsuwa. By the way, how are you yourself? The other day you look so disturbed. I don't even get to ask properly. Fauziya ta yi shiru na ɗan lokaci tana ɗan jan gefen hijabinta tana wasa da shi. Eh, dama saboda ciwon nan ne na ruɗe. Ya gyaɗa kai. That is good to hear. Just take care of yourself always. Stress is not good, you know. Ta.
Ta yi dariya kaɗan. Na sani doctor, amma ka san ba kowane stress ake iya gujewa ba. Shi ma ya ɗan yi dariya kaɗan yana kallon ta kai tsaye, idanunsa suna ɗauke da wani yanayi na kwarjini amma mai cike da taushi. Sai dai duk da haka bai nuna wata alama ta cewa ya fahimci abin da ke ranta ba. Ko za ki min iso na je na duba ta? Why not? Ta ce tana juyawa da sauri ta shiga cikin gidan. Ya bi ta da kallo kawai har ta shige, sannan ya sunkuyar da kai ƙasa. Can ta dawo ta ja masa gora suka shiga ciki. Sun samu har Yaya Hafsatu ta yi masa shimfiɗa ya zauna suka gaisa sosai. Yaya Hafsatu na ta yi masa godiya. Babanta ma yana ta godiya wallahi ban san za ka zo ba ai da bai fita ba sai kun gaisa. Ya sunkuyar da kai, babu komai anty. Safina ta ƙaraso ta gaishe shi ya amsa. Yana tambayar ta jikinta da wasu 'yan tambayoyin. Ta amsa masa kuwa. Daga nan ya miƙe ya yi ma Yaya Hafsatu sallama ya fito zaure hannunsa riƙe da Safina. Sai da suka fito waje ne sannan ya zaro wasu kuɗaɗe masu yawa ya damƙa wa yarinyar. Har ta ƙi karɓa saboda tarbiyyar da mamanta ta musu na ƙin amsar wata kyauta daga wani wanda ba su sani ba. Sai da ya rarrashe ta da faɗin, ba ke na bawa ba, ki kai wa mamanki ta ajiye, duk lokacin da kika ji ciwon cikin ya dawo ta kai ki asibiti kin ji? Ya ƙarasa da ɗan rarrashi. Ta kuwa karɓa sannan ya saki hannunta ta ruga da gudu gida bayan ta yi masa godiya. Da a da ne hankalin Fauziya idan ya yi dubu ya tashi daga ganin kyautar waɗannan kuɗin, amma yanzu sai ta ji sam ba ta wani ji komai ba, ita dai babban burinta ta ji abin da take fatan ji daga gare sa. Na saurari ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin jin yadda za ta kaya. Sai an jima.